France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
Jama'a barkanmu da sake saduwa ga kanun labaran duniya. Iran ta bayyana ƙudurorin Amurka na kawo ƙarshen yaƙin su da waɗanda hankali ba zai taɓa ɗoka ba, tana mai cewa za ta kare kanta ta kowane hali. Wani mummunan harin da aka kai a Sudan ta Kudu ya halaka sama da mutum 73. A Nijar da Najeriya ma wasu hare-haren da 'yan bindiga suka kai sun halaka mutane da dama. Ziga labaran yadda suke. Iran ta bayyana ƙudurorin shugaban Amurka na kawo ƙarshen rikicin da ke tsakaninsu da waɗanda suka saɓa wa hankali, zalunci da kuma wuce gona da iri. Martanin Tehran ya fito daga bakin kakakin ministan harkokin wajen ƙasar Ismail Baghaei, wanda ya shaida cewa ƙasarsa ta karɓi shawarin Trump ta hanyar ƙasashe da ke shiga tsakani. Jiya Litinin Trump ya lalata barazan lalata tashoshin wutar lantarki da rijiyar man fetur muddin ta ƙi buɗe mashigar Hormuz. Sai dai Iran ta dage kai da fata cewa tana kare kanta ne daga har-haren zalunci. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ƙwace iko da tsibirin Kharg na Iran, wanda a nan ne kaso 90 cikin 100 na albarkatun man fetur ɗin ƙasar ke da shi yake. A cewar sa, matuƙar ba a cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin bisa biyayya ga daftarin da Amurka ta miƙa ba, shakka babu zai lalata rijiyoyin mai da kuma cibiyoyin lantarki. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Tsibirin Kharg wanda ke kan tekun Fasha na ɗaya daga cikin matattarar tattalin arzikin Iran, inda man da ake ɗiba a yankin ke zama kaso 90 cikin 100 na yawan man da ƙasar ke fitarwa zuwa China da sauran kasuwannin yankin Asiya. A cewar Trump, lokaci ya yi da ya kamata mahukuntan Iran su ba da kai bori ya hau da nufin kawo ƙarshen wannan yaƙi, matuƙar ba haka ba kuma zai sauke fushinsa akan cibiyoyin tattalin arzikinta. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, Trump ya sake jaddada cewa Amurka na tattaunawa da wani ɓangaren gwamnati a Tehran. Baya ga ƙwace iko da tsibirin Kharg, lalata cibiyoyin mai da kuma cibiyoyin lantarki, Trump ya sha alwashin lalata cibiyoyin tace ruwan sha da 'yan ƙasar ke amfani da shi idan har aka ci gaba da ɓata lokaci ba tare da cimma matsaya ta kawo ƙarshen yaƙin ba.
To bayan shafe kusan shekaru 7 a rufe, ofishin jakadancin Amurka a Venezuela ya dawo da aiki, abinda ke nuna daidaituwar al'amura tsakanin ƙasashen biyu tun bayan kifar da gwamnatin Nicolas Maduro da Amurka ta yi. A farkon watan Janairu Amurka ta aike da wakili a ƙasar, sannan aka ɗaga tuta a jikin gini kafin daga bisani ofishin jakadancin sar da dawo da baki ɗayan ayyukansa. A Faransa, magadinan garuruwa da dama da aka zaɓa ƙarƙashin inuwar jam'iyya mai tsatsarar ra'ayi a zaɓen ƙananan hukumomi sun cire tutar jam'iyyar tarayyar, sun cire tutotin wato Tarayyar Turai daga ofishoshinsu, abinda gwamnatin ta ce tsantsar nuna son kai ne. Magadinan garuruwa da suka ɗauki irin wannan matakin sun haɗa da magadinan garuruwa na Carcassonne da Alpes Maritime da kuma Pas de Calais. Ta waɗannan labaran suna zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Mahukunta a jamhuriyar Nijar sun tabbatar da mutuwar fararen hula akalla 30 bayan wani hari a yammacin ƙasar kusa da iyaka da Najeriya a makon da ya gabata. Hawa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana wannan rahoto.
Gwamnan Tawa Kanal Suleiman Ahmadu Musa ne ya tabbatar da mutuwar mutane 30 a harin na makon jiya a wata hira da gidan rediyon ƙasar. Maharan da ba a san ko su waye ba sun kuma sace dabbobi akalla 500 tare da tserewa zuwa wata ƙasa da ke makwabtaka da Nijar, inda a nan ne maɓoyarsu take. Duk da cewa ba a gano ko su waye ke da alhakin kai harin ba, amma jihar Tawa ta jima tana fuskantar har-haren mayaka da ke ikirarin jihadi waɗanda ke kai hari a sassan Nijar da kuma Najeriya. Gwamnan Tawa, wanda ya ziyarci wurin da aka kai harin ƙarshen mako, ya ce yankin na ƙarƙashin kulawar jami'an tsaro. Kafar yaɗa labaran Nijar ta rawaito jikkatar wasu ƙarin mutane biyar yayin da maharin da suka zo kan babura suka farwa wasu ƙauyuka uku da ke yankin birnin Nkoni. Duk da irin tarin jami'ai da aka baza a yankunan Nijar tun bayan ƙwace mulki a hannun farar hula da sojin ƙasar suka yi a shekara ta 2023, jamhuriyar ke ci gaba da fama da matsalolin tsaro da ke addabar yankunan tatin shekara ta 2017.
To 'yan ta'adda a jihar Filato sun kai wani mummunan hari a unguwar Rukuba da ke ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, abin da ya kai ga halaka mutane da kuma tashin hankali a jihar. Rahotanni sun ce maharan akan babura sun buɗe wuta ne a wata mashaya, abin da ya kai ga rasa rayukan jama'a da dama. Kawo yanzu dai babu tabbaci game da adadin mutanen da suka mutu a sakamakon harin, kuma tuni gwamnati ta ayyana dokar hana fita sakamakon wannan harin.
Ministan harkokin wato wajen Najeriya Yusuf Maitama Tuggar ya yi murabus daga muƙaminsa a gwamnatin shugaba Bola Tinubu. Tugga ya yi murabus ɗin ne don samun damar tsayawa takarar gwamnan jihar Bauchi a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Ma'aikatar ta tabbatar da murabus ɗin Tugga a jiya Litinin ta bakin mai magana da yawunta. Rahotanni sun ce Tugga ya miƙa takardar murabus ɗinsa ne ga shugaba da tsakar ranar jiya, kuma yana da burin tsayawa takara ƙarƙashin jam'iyyar wato APC. A Najeriya, tsohon gwamnan jihar Kano a Najeriya, wato jagoran jam'iyyar NNPP, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya koma jam'iyyar ADC a hukumance a wani gagarumin biki da ya gudana jiya Litinin a birnin Kano. A jawabin da ya gabatar a gaban ɗimbin magoya bayansa da kuma wasu shiga-shigan jam'iyyar ta ADC, Kwankwaso ya buƙaci jama'a su fita domin su yi rijista. Hukumar Kasuwanci ta Duniya WTO ta kammala babban taron ta jiya Litinin a Kamaru ba tare da cimma matsaya kan kudure-kudure da sabbin manufofin da ta so ta aiwatar ba bayan samun goyon bayan mambobinta. Su duk da rashin cimma matsayar, babbar sakatariyar hukumar Ngozi Iweala ta bayyana matakin da ci gaban da zai haifar da sabbin manufofin hukumar. Kade abin da take cewa.
We worked hard and we worked differently these past 4 days in Cameroon.
Mun yi aiki tuƙuru kuma mun yi aiki saɓanin yadda muka saba cikin waɗannan kwanaki 4 a nan Kamaru. Mun cimma muhimman abubuwa masu yawa, sannan ina fata kamar yadda muke ta tattaunawa a nan, za mu bibiyi da dama daga cikin batutuwan idan mun koma Geneva. Ina ganin mun samu sabon tsarin aiki a WTO, sannan ina fatan sauran ƙalubalen da suka tunkaro mu yayin wannan taro za mu iya sanya su a sahun sauye-sauyen WTO tare da zamanantar da yadda muke kasuwanci ƙarƙashin tsare-tsaren hukumar mu, ta yadda za mu haɓaka kasuwancin da kuma tafiyar da shi yadda ya kamata.
Sakatariyar hukumar kasuwanci ta duniya Ngozi Iweala. To, an samu ɓarkewar tarzoma a yankin gabashin birnin Cap na Afirka ta Kudu a yanda al'ummar Ibo da ke zaune a ƙasar suka naɗa sarkin gargajiya da zai jagorance su. Rikicin da ya kai ga ƙone motoci da fasa shaguna mallakin 'yan wasu ƙasashe da ke zaune a yankin. Nasiru Sani ya haɗa mana wannan rahoto.
Wata ƙungiya ce ta 'yan Afirka ta Kudu mai suna Action SA tare da sarakunan gargajiya suka jagoranci tarzomar da ta gudana a ranar Litinin ɗin nan akan abin da suka bayyana a matsayin saba dokar ƙasa da kuma ƙasƙanci ga tanadin jagoranci na gargajiya. A yayin da tarzomar ta bazu nan take zuwa birnin Kugombo, inda lamarin ya yi matuƙar tsananta da ya koma tashin hankali, wanda ya zama tilas rundunar 'yan sanda ta yi gaggawar ɗaukar matakin kwantar da tarzomar ta hanyar tarwatsa dandazon jama'ar da ke kuwa akan tituna. A yayin da wani faifan bidiyo da aka wallafa a shafin sada zumunta na X ya nuna yadda masu zanga-zangar ke cinnawa gidaje da motocin 'yan ƙasashen ƙetare wuta, wadda jami'an kwantar da tarzoma suka ɗauki tsauraran matakan kawo ƙarshen fitinar. Wannan tarzomar da ya ta karaɗe yankuna da dama a yayin da aka samu ƙungiyoyi irin su CDR Africa da ENCA suka rungumi wannan shelar da ke nuni da adawa da ƙiyayya ga naɗin sarkin da al'ummar Ibo da ke yankin suka yi. A yanzu haka dai jami'an 'yan sandan ƙasar sun yi ƙoƙarin shawo kan lamarin tare da ɗaukan matakan kiyaye ci gaban faruwar tashin hankalin.
To, akalla mutane 73 ne suka mutu a wani mummunan hari da ba a san ko suwaye ba suka kai wani wurin haƙar zinari a Sudan ta Kudu. Lamarin da ke tabbatar da ƙararin caɓewar al'amuran tsaro a ƙasar mafi ƙaranci shekaru a duniya. Ahmad Abba na ɗauke da ci gaban labarin.
Mataimakin shugaban ƙasar Sudan ta Kudu James Wani Iga ya tabbatar da haka cikin wata sanarwa da ya fitar jiya Litinin, inda ya ce baya ga mutane da suka mutu, wasu aƙalla 25 sun samu munanan raunuka. Iga ya ce maharan da ba kai ga tantancewa ba sun kai harin nema haƙar zinari na Kor Kaltan mai nisan kilomita 70 kudu maso yammacin babban birnin Juba a ƙarshen mako. Iga ya tabbatar da buɗe bincike don gano waɗanda ke da alhakin harin da kuma sanin dalilansu. Kawo yanzu dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin wannan hari, sai dai wata majiyar tsaro ta zargi dakaru da ke da alaƙa da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar. To sai dai kuma tuni ɓangaren Machar suka musanta zargin tare da ɗaurawa sojoji da ke biyayya ga shugaba Salva Kiir alhakin harin. Tun bayan samun 'yancin kai a shekarar 2011, Sudan ta Kudu na fuskantar tashe-tashen hankula masu nasaba da siyasa da kuma ƙabilanci.
Rundunar sojin Congo ta ƙaddamar da wani shirin kwance ɗamarar mayaƙan da suka halarci kisan kiyashi a shekarar 1974.